Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 69. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Miƙewa tsaye Janna ta ita da Umma suna kallon su da ɗin cike da ƙauna da ke wasu da ke kashe ta kowace daƙiƙa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Zuba musu idanuwanta da ke cikowa da hawaye tai tana musu kallon da yake kashe ta. Saboda yanayinsa abu ne da yake yankar zuciyarta. Matsawa ta tana son ta kama hannun mahaifinta ko zai samu sassaucin abin da yake ji, ita ma ta samu sassaucin ƙuncin da yake cin ranta. Amma aka dakatar da ita. A hankali ta ambaci sunanta, sautin ya shiga kunnensa, ya ɗago yana kallon inda take, baya iya ganinta sosai. Amma dai ya zuba mata idanuwansa yana jin sanyi yana ratsa ransa da ruhinsa. Ammar ma kallonta yana jin baƙin ciki da raɗaɗin halin da suka sanya ta. Mahir ne kaɗai ya iya buɗe bakinsa ya saka mata wani murmushin wahala da ya saka ta sunkuyar da kanta tana tsiyayo hawaye masu zafi. Ciki suka isa suka zauna, Umma na gefen ta riƙe da hannunta cikin nata tana share mata hawaye. Kamar za ta zaro ciwon da Janna take ji ɗin ta dawo da shi ƙirjinta. Shari'ar yau ita ce wadda ake saka ran za a yanke hukunci. Da haka dukkaninsu kowa jikinsa yake a mace. Babu mai iya ɗago kai ya kalli ɗan uwansa, jimami da ciwo mai raɗaɗi ne yake cike da ƙirjin kowannensu. Kowannensu halin da Janna za ta shiga a rashinsu ne yake cin ransu. Da kuma rashin sanin me za su je su tarar a gaban Ubangijinsu akan abin da suka aikata. Saboda sun riga da sun saddakar da hukuncin kisa ne zai iya hawa kansu. Bayan gama gabatar da sauran jawabai da manyan lawyers suka yi da duka abin da dai aka haɗa da na fili da wanda aka yi a bayan fage. Kotu ta yi tsit a lokacin da babban alƙalin yake gabatar da hukuncin ƙarshe na kes ɗin. Bisa bayanai da dukkanin shaidu na fili da na rubuce, tare da kundin bincike da tabbaci da komai akan kes ɗin nan, kotu ta yanke wa dukkanin likitoci da nurses da suka yi aikin hukuncin kisa ta hanyar rataya, banda Dr. Ammar Zat, wanda dukkanin bayanai da likitoci da aka saka suka duba su sun tabbatar da bai da cikakkiyar hankalin ƙwaƙwalwa. Ma'ana bai da hankali. Don haka Dizat, Mahir Zat da Ammar Zat za su yi zaman shekara 1 a gidan yari tare da aikin wahala mai tsanani na horo a gidan yarin. Haka ma kotu ta karɓe dukkanin abin da suka mallaka na ko'ina don biyan diyya ga rayukan da suka salwantar ta hanyar su. Haka ma har abada kotu ta soke lasisin karatun Ammar Zat na likitanci har ma da saura. Janna da zuciyarta ta daina bugawa a farkon maganarsa ta yanke hukuncin kisa ga sauran likitocin. Jin banda Ammar zubewa ta a ƙasa ta fasa wani irin kuka mai tsananin gaske na samun dawowar rayuwarta daidai. Saboda saura kaɗan ta rasa ranta daga wannan hukuncin, wanda ya sumar da dukkanin su daɗi ɗin su masu. Saboda jin hukuncin da suka ɗauka har da Ammar wanda ba za su iya ba za su gwammaci a rataye su su duka. Jin banda shi Mahir ya fasa wani irin kuka mai tsuma zuciya wanda ya saka da rungume Ammar a jikinsa na tsananin rawa. Take ma yake ji zuciyarsa ta kasa ɗaukar mummunan shock ɗin da suka shiga na ɗan lokaci. Nan ya dafe ƙirjinsa, jikinsa na neman sakewa daga na Ammar ɗin, wanda kwata-kwata ma bai cikin hankalinsa ce. Rungume Janna Umma ta da sauri ta fasa wani irin kuka ita ma ganin yadda Janna ɗin ke kukan tsananin ciwon da ya danna ƙirjinta. Wanda ta tabbatar da Salim Zat ya bar su tun da dai aka yanke wa ahalinsu wannan hukuncin mai sassaucin da sun tabbatar akwai dai abin da aka yi. Kukan farin ciki da tsananin ciwon zuciya ne take yi lokaci ɗaya, tare da tunanin ta yaya za ta iya faɗa wa su Dad sun rasa Salim shi ma, wanda har abada ba zai taɓa dawowa ba, sun rasa sa kamar Mimi. Anni kuwa yanke jiki ta faɗi ta a gurin, haka ma Dr. Ken wanda take ya fara shure-shure zuciyarsa na neman bugawa. Haka ma Dr. Abraham a rana ɗaya za a rataye su da shi da ɗansa a can tasu ƙasar suma, wanda ahalinsu ke cikin tsananin tashin hankali mai girma. Ammar zuru ya bai da abin faɗa ko iya yi, saboda ba komai yake ganewa ba ko fahimta wasu lokutan. Tattaro su aka yi za a fita kotun da su, Janna ta miƙe da sauri har tana faɗuwa ta nufe su da gudu. Nan ta kamo hannun dad ɗinta da ake riƙe da shi baya iya tsayuwa.
Saboda hawan jininsa da ya mummunan tashi. Da hannuwanta biyu da ke tsananin rawa ta sake ƙanƙame hannunsa da ake ɓamɓare ta cikin wani irin kukan ƙuncin da ya gama rufe ta da baibaye zuciyarta. Saboda ba iya zuciyarta ba har rayuwarta. Muryarta na rawa cike da wani irin kukan da ya saka Dad ɗin fashewa da kuka shi ma ta ce masa, "Dad, zan jira ranar fitowar ku, Dad, zan jira Dad. Dad, dukkan tsanani duk wuya ku tuna ina nan ina jiran fitowar ku. Don Allah Dad ka daure duk wuya ka fito, ina nan ina jiran ku." Kuka Dad ɗin kawai yake yi yana jin kamar ƙirjinsa ba zai iya ɗaukar kukan nata da maganganunta ba. Don haka shi kam ƙila ba zai fito ba saboda baya jin yana da wata shekara guda ɗin a gaba sai dai ko su Mahir. Cire ta aka yi ana son a raba su tana tsananta kukanta tana jin kamar zuciyarta ce ake ƙoƙarin raba ta da ita. Saboda a hukuncinsu babu ziyara daga nan har fitowarsu. Su kansu dukkaninsu kuka suke yi sosai banda Ammar da kansa ya juya baya iya komai. Yana tsaye yana kallon Janna da ke shiɗewa tana jin kamar ranta zai iya barin jikinta. Umma ma riƙe Janna tai sosai tana kuka tana janta jikinta tana dukan waɗanda ke ƙoƙarin ɓamɓare Janna ɗin daga jikin Dad ɗin. Dukkanin wasu masu tausayi da raunin zuciyar da ke kotu sai da suka tausaya wa Janna cike da tsananin sanyin jiki wasu har da ƙwalla. Sai da aka haɗa ƙarfi da ƙarfi da duka aka iya raba su da ita. Dan ta zube a ƙasa a gurin ta fasa wani irin kuka mai tsananin raɗaɗi da ciwo tana jin zuciyarta na mutuwa. Umma da ke kukan ita ma rungume Jannat ɗin da bata hayyacinta kwata-kwata tai tana share mata hawaye tana kiran sunanta. Tana kallo aka saka su a mota aka rufe aka tafi da su tafiyar da sai bayan shekara guda za ta sake ganin su. Tafiyar da bata sani ba ko za ta sake haɗuwa da su ba. Saboda azaba mai tsananin da za su tarar a zaman gidan yarin. Tafiyar da ba san cewa Salim suka rasa ba suka same ta. Motar na ficewa daga harabar kotun idanuwanta suka rufe a hankali ta sume a jikin Umma dukkaninsu jikinta na sakewa. Taimakawa Umma aka yi aka fitar da su kotu zuwa can wani wajen saboda kan Umma ba daidai ba. Zaunawa ta tare da ɗora kan Janna ɗin a ƙafafuwanta tana rarrashinta a tunaninta bacci take yi. Har yamma suna gurin kana Janna ta farfaɗo ko gani ba ta yi sosai ta miƙe daga jikin Umma tana jin zuciyarta na rufewa. Dafawa ta ta tashi tare da miƙawa Umma hannunta ta buɗe baki a hankali ta ce mata, "Umma mu je." Kama hannunta Umman ta da sauri ta miƙe suka fara takawa suka bar gurin. Tafiya suka yi mai ɗan tsayi kafin Janna ta tsayar musu da mota suka hau ba tare da ta iya cewa komai ba. Saboda jikinta ga baki ɗaya da yake a mace zuciyarta na bushewa da baƙin ciki da damuwa. Umma da ta ga yanayin Janna ɗin hannunta ta saka a cikin nata ta kama tana haɗawa da nata cike da ƙauna mai tsafta da ƙarfi. Tana ji kamar ta yaye duka kukan da damuwar da ke damun Jannat ɗin ta dawo da shi kanta. A hanya aka ajiye su suka ƙaraso da ƙafa saboda kwata-kwata ba a barin motar haya shiga unguwar. Suna isowa gidan silalewa Jannat ta zauna tare da rufe idanuwanta ta rabka wani uban tagumi ta nisa a tunani. Umma zama ta a gefenta tare da tagumi ta zuba wa Jannat ɗin idanuwanta ta yi shiru. Lokaci mai tsayi suka ɗauka a hakan kafin Janna ta iya sauke ajiyar zuciya. Tare da miƙewa tsaye ta nufi toilet ta yi alwala ta zo suka tada sallah. Suna zaune a gurin aka yi isha suka miƙe suka yi. Kwata-kwata ba ta jin yunwa, damuwa da ƙunci sun cike mata ciki. Amma ta san Umma na buƙatar abincin. Don haka miƙewa ta yi jiki babu ƙarfi suka fito tare da Umman hannun Umma na cikin nata. Nan ta fara tafiya tunaninta ya nisa jefa ƙafarta kawai take yi. A haka har suka isa gurin madan ɗinsu Janna ta karɓa abincin da suke karɓa suka zauna a can bayan kicin ɗin Umma ta ci ta ƙoshi. Kana Umman ta saka ta cin dole ita ma suna gamawa suka fito suka koma gida. Suna dawowa gida Umma ta kwantar da Janna kan ƙafafuwanta tana mata fifita tana cewa ta yi bacci. Rufe idanuwanta ta yi a hankali tana jin nutsuwa da sassaucin komai na tsatsa ta. Kasancewar Umma a rayuwarta ta sani rahama ce mai girman gaske, wadda take sake jin ta har cikin ranta.
A yanzu Umma ita ce danginta kuma uwa ubanta, haka ma abokiyar rayuwa. Cikin amincin Allah bacci mai nutsuwa ya ɗauke ta hakan, wanda bata taɓa tunanin samun bacci ba a yau ɗin. Kwana Umma ta har asuba tana gadi da kulawa da Janna ɗin, wadda ta tashi cike da wani irin tawakkali da ƙarfin zuciyar rungumar kowace irin ƙaddarar da Allah zai jarabce ta da shi. Allah ya ba wa ahalinta damar sake wata rayuwar idan sun yi juriya da haƙurin shekara guda. Don haka za ta jure, za ta karɓa, za ta jira lokacin. Kuma tana wa Allah godiyar wannan damar da ya ba su. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali lokacin da ta kalli time a jikin wayarta ta ga ƙarfe 10 na safe. Kuma lokacin da kotu ta ba su na barin gidan ƙarfe 11 ne. Don haka ta kalli 'yan kayan da take da su daga ita har Umma ɗin iyakacinsu jaka ɗaya ne. Juyawa ta a hankali ta kalli jakar da take rataye jikin bangon, wadda ta ɗauki lokaci bata ko kalli inda take ba. Saboda abin da yake cikinta abu ne da har abada ba za ta iya buɗewa ta kalla ba. Hannu ta mika a hankali ta ciro jakar ba tare da ta saka hannu a ciki ta ciro takardar da Salim ya bar mata ba, saboda tunanin za ta iya buƙatar hakan. A kan envelope ɗin da yake ciki hannunta ya fara sauka, wanda ya saka ta rumtsa idanuwanta a hankali tana jin kamar wuta ce hannunta ya sauka a kai. Janye hannunta ta yi a hankali tare da lalubo takardar Salim, wanda take ɗauke da sunan garin da ba ma ta san yaya za ta yi pronouncing nasa ba. Amma kuma rayuwa a yanzu can za ta kai ta a cikin mutanen da bata san yaya za su karɓe ta ba. Bata san su ba, ba su san ta ba, rana tsaka za ta je gare su. Ta ce ita ce jikar ‘yar uwarsu da ta shafa shekara da shekaru da rasuwa. Kuma ‘ya'yanta ba su nemi danginta ba sai yanzu. Numfashi ta sauke idanuwanta na yin jajir. Amma koma menene za ta tarar a ƙauyen ta shirya za ta ɗauka, za ta daure, za ta zauna ta jira fitowar iyayenta. Su taru su koma ƙauyen, saboda a can Allah kuma yanzu ya zaɓar musu rayuwa. Tattara musu kayansu ta yi a jaka ta sake rufewa. Kana ta sake duba dukkanin takardun ahalinta na karatu da ID card nasu. Kana da sauran dukkan takardunsu masu mahimmanci suna hannunta. Da haka ta sake saka su a can ƙasan jakarta kafin ta miƙe tsaye tare da miƙa wa Umma hannunta, wanda ta kama da sauri tana miƙewa. Numfashi mai ɗumi Janna ta sake saukewa tana jin ƙirjinta na mata wani irin nauyi. Nauyinta na neman bayyana. Saboda rayuwa ta zo mata matakin ƙarshe na faɗawa wata rayuwar, wadda bata san wanne ƙalubale kuma za ta tarar ba. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi a hankali tare da juyowa ta kalli Umma da idanuwanta suka yi jajir. Wani irin raɗaɗi mara madafa ne yake cinta da zuciyarta. Ta buɗe baki a hankali cikin tsananin sanyi ta ce, "Umma, za ki bi ni?" Da sauri Umma ta gyaɗa kai tana sake ƙanƙame hannun Jannat ɗin cike da ƙaunar da take ji har ranta ta ce, "Duk inda za ki zan tafi, ba zan taɓa barin ki ba har abada. Ba zan ƙara rabuwa da ke ba. Muna tare babu rabuwa, Ummi Jan." Wani numfashi ta sake saukewa tare da ficewa daga ɗakin. Umma na sakin murmushi a fuskarta na kasancewarta da Ummita. Suna fitowa daidai gate ɗin gidan motocin kotu da lauya suna isowa tare da 'yan midiya. Nan aka karɓe takardun komai da yake rubuce. Tabbatar da duk abin da yake rubuce na kadararsu. An samu takardar mallakarsa a cikin takardun da ta bayar aka yi komai ta saka hannu da hannunta da ke rawa. A ƙasan sigineto ɗin su Daddy da yake a jere a takardun, wanda sai da aka kai musu gidan yari suka saka hannu sun ba da komai tas tukunna. Juyawa ta ta bar gurin ba tare da ta iya juyawa ba, tana jin ana ta ɗaukar hoto da 'yar hayaniya. Amma bata dakata ba bare juyawa suka yi tafiyar su ita da Umma. Tafiya suka yi kafin suka isa gurin madam wadda ta san da komai. Kuma ta amince ta saka su a cikin ma'aikatanta masu kwana kafin su samu abin tafiya da shi. Ɗaki ne mai ɗan girma wanda yake kamar sto ne na ajiyar abinci. A nan masu aikin ta biyu rak da ta yadda da su suke kwana, sai kuma su Jannat ɗin yanzu. Bata bari ciwon da yake ranta ya ƙure ta ba. Aikin da ta saba ta kama jikinta a mace. Tana ƙoƙarin hana kanta mara godiyar Allah daga sassaucin da suka samu na hakan. Wuni ta aiki har sai da aka rufe restaurant ɗin da daddare.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, Wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.